Shagon Malam Idris kenan a unguwar Tudun Wada, Kaduna. A kowace rana wannan shago kan bayar da akalla leda guda 100 ga kwastomominsa. Mai shagon dai ya ce ya taɓa jaraba takaita bayar da leda, amma kuma sai hakan ya koran masa kwastoma.
To ni akalla sai da muka rigima da wani a can a ƙara mai leda bayan leda, aka nemi cewar ai zai yi asarar kuɗin shi, mu ma za mu yi asarar mu kawai. Ya spark ya ci gaba da zage-zage da fafaɗin maganganun shi irin yadda ya so.
To sai dai ga Habiba Ibrahim mai sayar da ganda da ganyen ogu da sauran kayan miya a kasuwar bacci ta Kaduna. Ita bata taɓa yin sa'in sada kwastoma a kan leda ba, amma kuma tana kashe kuɗi sosai wurin biya wa kwastomomin nata buƙata.
A rana ina amfani da bakan leda na 200, santana kuma guda biyu na 200 a rana ɗaya. Ya kama na 400 kowane rana. Suna ce dole za mu ba su leda, amma muna ba ma son cikan ba su leda saboda ya yi bala'in tsada.
Da alama dai a kulli yaumin buƙatar leda ƙara ƙaruwa take. Adamu Mudi, wani magidanci, ya shaida min cewa ba zai iya yin sayayya ba tare da an sanya masa a leda ba, saboda sirrinta abin da ya saya.
Ba duka ba ne nake yarwa, saboda wani lokacin bukatan shi yakan taso. Yanzu kamar wannan, idan na je na ciccire kayan, zan dan samu gurin ninke shin aji shi. Sai dai idan aka samu wanda ta riga ta yage ko hannun ya tsinke, da yake ba duka ledan ba ne suke da kwari. To shine wannan muke tattarawa mu sa shi a cikin kwandon shara.
Irin yadda ake jefar da ledoji a wurare daban-daban, masana irin su Dr. Yusuf Sale na Jami'ar Jihar Kaduna na cewa akwai illa matuƙa domin leda tana ɗauke da wasu sinadarai masu lahani.
Yawanci abin da take chemicals ɗin da jikinta ma suna migrating su shiga cikin ƙasa, kuma abin da muke nomawa sai ya ɗauko waɗannan chemicals ɗin, kuma a ƙarshe ɗan adam shi kuma an bashi sai ya je ya dafa ya ci.
A cewar masana dai, sinadaran da ke tattare da leda a wasu lokuta har cutar daji ma suke sababawa. To sai dai da alama wannan ba zai sauya ra'ayin Hamisu Kudan ba.
Na riga na san da haka, amma ni idan na ƙi da shi a yanzu haka ba zai iya magance abun ba.
A watan da ya gabata, 'yan majalisar dokokin Najeriya sun zartar da ƙudurin da zai takaita amfani da ledar, kuma masu fafutukar kare muhalli na son ganin gwamnatin Najeriya a wannan sabon zangon nata ta magance matsalolin da leda ke haifarwa ga mutum da duniyarsa.